Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A cikin cigaban littafinmu mai suna Ina Tare da Ita na marubuciya Maman Farisa, wanda ni Fatima Usman nake karanto muku. Kar dai ku manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Dan ba za ku manta ba, mun tsaya ne a inda shi kuwa Abbas kallonta yake yana ta zuba surutunsa har ya lura tana duniyar tunani. Fuskarsa ya matsa gab da tata ya hura mata iskar bakinsa. A daidai nan Yaya Suleiman da ke yin fakin idonsa suka hasko masa Baby da wani gab da juna. To yanzu kuwa za mu ci gaba. Wani mugun burki ya ja yana huci ya fito a zafafe, ko murfin motar bai rufe ba ya nufi gunsu. Wani irin zafi da ƙuna yake ji a zuciyarsa. A fili ya ce, gaskiya yarinyar nan ta raina ni, amma zan yi maganinta. Daga shi har ita, daga shi har ita, ya faɗa idonsa sun yi jajir, zuciyarsa na ce masa ko shi ne Abbas. A zafafe ya koma mota ya ciro bindigarsa ya nufo gunsu. Baby kuwa tunda ta ga ya doso gurinsu, a tsorace ta kalli Abbas da ke ta tambayar ta tunanin me take haka. Murya na rawa saboda tsoro ta ce, please ya Abbas, ka bar gidan nan yanzu, ga ya Suleiman nan kuma wallahi zai iya maka illa don zafin zuciya ne da shi. Ɗagowa Abbas ya yi hango jarumi, sadauki, ingarman namiji cikin kakinsa na sojoji ya nufo su, sai kuma ya ga ya juya gun motarsa. Da sauri ya ce, wane ne shi? Meye matsayinsa a gunki da kika tsorata don ya gan mu tare da ke a matsayina na wanda zaki au? Maganar ta maƙale masa ganin ya Suleiman ɗin ya sake nufosa da bindiga a hannunsa. Salati Baby tayi sai hawaye shar a fuskarta. Ta san lallai yau mai ƙwatar Abbas gunsa sai Allah. Shi kuwa ya Suleiman wani mugun kallo yake jefar su da shi. Dan saboda Abbas ɗin ko waye take zub da hawayenta saboda shi bata son sa. Ai dama bai mance ba, ta ce bata son sa, Abbas take so. Kamar yadda shi ma baya son ta, Ifti ce a ransa. Tuni ya sake zuciya babu annuri a fuskarsa ya ƙarasa gunsu. Abbas kuwa daurewa kawai yake, amma hankalinsa in yayi dubu tashi yake saboda ya lura babu sassauci a fuskar ya Suleiman ɗin. Cikin tsawa haɗe da karaji ya ce, kai ɗan ƙauye daƙiƙi, me ya shigo da kai gidan mutane babu izinin su? Da sauri Baby ta katse sa da please yaya kayi haƙuri, wallahi ba laifinsa ba ne, laifina ne, amma ya Abbas ne. Wani gigitaccen mari ya wanko mata sai da ta ga star na mata shawagi, tuni ta dafe gurin ta saki ƙara. Abbas ya yi ƙarfin halin cewa gaskiya wannan ba adalci ba ne da zaka kama ta ka dake ta saboda wata wawar fincika ya Suleiman ya yi masa haɗe da maka sa jikin bango. A take bakinsa ya fashe. Cikin isa ya Suleiman ya ce, yes, na mare ta saboda na isa ne, kuma kai ma yanzu zan nuna maka isata ta hanyar yi maka hukunci da laifinka, duk da na san baka san wane ne ni ba. Tuni ya saita bindigarsa zai harbi Abbas. Da sauri Baby da ke tsaye dafe da kunci tana kuka ta matsa gaban Abbas cikin dakiya ta ce, a'a, ni zaka kashe ba shi ba. Ta faɗa haɗe da tare Abbas ɗin. Kafin ya Suleiman ya wani abu ya ji Abba Abdullahi na masa tsawa haɗe da cewa kada ka sake ka yi harbin nan. Tuni ya Suleiman ya wurgi da bindiga ya finciko Baby da hannu ɗaya. Hannu ɗaya ya kai wa Abbas wani wawan naushi a fuska. Tuni hancinsa ya fashe. Yayin da Abba ya iso a fusace ya wanke ya Suleiman da mari haɗe da cewa me ya maka? Bai yi magana ba, idonsa sun yi jajir, jijiyoyin kansa duk sun miƙe raɗa-raɗa. Yana jin zafin hana sa da Abba ya yi ya ma Abbas hukunci. Sai botsare-botsare take tana so ya cika ta ta taimaka wa Abbas ganin halin da yake kuma saboda ita, amma ya riƙe ta gam. Abba ne da ya lura ya Suleiman ba zai yi bayani ba saboda dokin zuciyar da ya hau, ya sa ya kama Abbas suka nufi gate. Shi kuwa gogon ganin abin da Baby ke yi ya sake ɓata masa rai. A zafafe ya ɗauke ta da bindigarsa ya yi part ɗinsa da ita, tana ta ihu da kiran sunan Abbas ɗin. Abba kuwa suna fita sai ga motar ya Yusuf, tuni ya tsayar da shi suka shige haɗe da nufar asibiti.
Bayan duk an basa treatment ɗin da ya dace, aka sa masa drip haɗe da yi masa allurar bacci, sannan Abba ya kira Abu ya ce su haɗu a asibiti. Shi kuwa Yaya Yusuf ya nufo gida yana tambayar kansa wane ne wancan saurayin, kuma waye ya ji masa ciwo haka a cikin gidan. Zuciyarsa ta ce Ya Suleiman ne. Shiru ya yi haɗe da yin fakin ya fito ya nufi part ɗinsu. Zubaida da ke kallonsa ta windo tana dakon zuwansa tun ɗazu. Ji take kamar ta bisa, sai dai zuciyarta na ce mata ki je ki ci duka ba. Abu kuwa bayan ya je asibitin nan, Abba ya yi masa bayanin iya abin da ya sani gami da Abbas. Ajiyar zuciya ya ce wannan yaro Allah ya raba sa da wannan zafin zuciya tasa. Yanzu da baka zo ba fa sai zai iya kisan kai. Oh, Allah ya kyauta, amma yanzu mu jira a sallame sa mu wuce gida. Na ga Suleiman ɗin ya yi min bayani meye hujjarsa na zubarwa da wannan yaro jini. Abba ya yi ajiyar zuciya a fili ya ce gaskiya yaya wannan karon zan yadda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Abu da mamaki ya ce me kake nufi? Abba ya yi masa bayanin abin da ya faru da Mama Zulai. Daga ƙarshe ya ce da ta dawo takardar sakinta zan bata. Na gaji wallahi ba zan iya ba. Mace ɗaya na son samun hawan jini bacin ciwon zuciyar da ta samu. Cikin rarrashi da ban baki Abu ya ce a'a, ba za a yi haka ba, ko don sabida ‘ya'yanta. Ka ƙara haƙuri don Allah, ka je ka biya su a yo belin nata. Katse sa yayi da cewa a'a wallahi ko kai ban amince ka biya ba, gwara a bar ta can ko ta saduda da duniya. Kiran sallar la'asar ne yasa suka fita masallaci. Kafin su dawo ya farka an cire masa drip. Babu laifi jikin ya yi masa sauƙi, sai dai ya sha alwashin ba zai koma gidan su Baby ba, yanzu zai koma ƙauye ko da dare ne ya isa, saboda ya tsorata da sojan nan, don ya tabbatar mutumin ba shi da imani, in bacin yana da sauran shan ruwa da sai dai wani ba shi ba. Sai dai ya sha alwashin da ya sauka gida zai je gun malam ya yi masa bayani wane ne sojan nan, meye matsayinsa a gun Nana. Saurin tashi ya yi ganin babu kowa a room ɗin, don bai so ma su haɗu da Abba da ya taimaka masa ya kasa asibitin ba. Ya yi saurin ficewa ya yi tasha ya hau motar garinsu. Su Abu na dawowa suka samu room ɗin wayam, babu Abbas babu alamarsa. Nan suka tambaya a reception aka ce ai ya fita. Abu ya ce wa Abba to shikenan Allah shi kyauta, mu je yanzu gida ni na ga Suleiman ɗin dolensa ya yi min bayani. Da haka suka nufi gida. Ɓangaren Mama Zulai kuwa tun a mota take hawaye tana gaya wa Laure sai ta ɗau fansar abin da ta mata. Dariya Laure ta ce wallahi za ki ja wa kanki na tona abin da kika binne. Cikin ko in kula Mama Zulai ta ce i ai har da ke, ba ni ɗaya za ki tona asirin. Police guda ya ce malamai ku yi mana shiru. Tsit suka yi har suka iso aka saka Mama Zulai a cell. A ciki ta sami wasu mata takwas, ita ce ta tara. Ta tsorata ainun don bata taɓa zuwa police station ba sai yau. Jiki babu ƙwari ta zauna aka rufe su a ciki. Sai kallon su take tana toshe hanci sabida wari da zarni da gurin ke yi. Tuni ta fara jin tuƙar amai saboda ko break bata yi ba aka taho da ita. Kakarin amai ta fara. Cikin matan da ke cell ɗin wata tantiriyar 'yar tasha ta watsa Mama Zulai mugun kallo haɗe da cewa ke ƙaramar 'yar iska, za ki zo kina wa mutane iya yi da hura hanci, ke mai tsafta har da yunƙurin amai ko? In har da gaske mai tsaftar zuciya ce ba za ki laifi a kai ki police station. A fusace Mama Zulai ta ce ke matsiyaciya ƙaramar 'yar bariki, me ruwanki da ni da za ki zo kina min halin dabbanci? A zafafe ta yi gun Mama Zulai haɗe da mata wawar fincika ta ci gaba da jibga. Tun Mama Zulai na iya ramawa har ta tagayyara sabida ba ta yi bariki ba. Tuni matar ta kumbura mata fuska, su kuwa sauran dama tsoron matar suke, ba su ce komai ba har ta gaji ta ƙyale ta. Ta ƙyale Mama Zulai ɗin ta kwance yashe kamar kayan wanki. Zuwa 12 har jikinta ya yi zafi da zazzaɓi da ciwon kai. Mace ɗaya ce mai ɗan tausayi ta sanar da wanda yake kai musu abinci, ya je ya karɓo magani ya kawo. Bayan ta ci abincin da ko almajiri ba za ta iya ba shi ba, ta sha maganin tana tuna 'Ya'yanta da gida tana hawaye. Ya Suleiman kuwa tana ihun da ƙoƙarin ƙwacewa daga hannunsa, a hakan ya buɗe ɗakinsa ya wurgi da ita kan three-seater ya sa wa ɗakin key, zuciyarsa na ƙuna. Baby na ganin haka tsoro da firgici suka sake shigarta, tana tunanin ko kashe ta zai yi. Tuni jikinta ya fara rawa ta fara wasu hawayen. Shi kuwa bel ɗin da ke ɗaure a ƙugunsa yake ƙoƙarin cirewa domin jikinta ya gaya mata. Tuni ta lura da shi, ihu ta sa haɗe da cewa wallahi na daina yaya, ka yi haƙuri yaya, ka yi haƙuri don Allah. Wallahi shi ma yaya Abbas ɗin ba na son sa, kuma ba zan sake maganarsa. Don Allah kada ka min komai in dai kana son Ibtihal da gaske. Cak ya ja ya tsaya jin ta ambaci ruhinsa, bugun zuciyarsa. Sakin bel ɗin ya yi jikinsa na kyarma, ya rumtse idonsa haɗe da dafa saitin zuciyarsa. Ƙuri ta yi masa da ido. Hakan nan ta ji tausayinsa kuma bata san me yasa bata jin haushinsa ba akan abin da ya yi wa Abbas ba. Doguwar tsaki ya ja haɗe da wucewa bedroom ɗinsa. Ya je ya sakar wa kansa shower ya fi 15 minutes sannan ya fito ya shirya cikin farar jallabiya. Agogo ya kalla ya ga ƙarfe 3 daidai na yamma. Ya yi tsaki da ya tuna ko breakfast bai yi ba. Falon ya koma ya same ta zaune a takure da hawaye busassu a fuskarta. Ta yi tagumi bacci na janta, sai dai da alama baccin bai yi nisa ba. Wani irin tausayi ta basa musamman da ya tuna maganarta ta ɗazun akan Angel ɗinsa. Ya lura bata kishi da ita kuma tana tausayinta, kuma ya gane ita mutum ce da bata son shiga haƙƙin wani, shi yasa har take tunanin in Allah ya sa ya ga Angel ɗinsa su rabu. Motsawarta ta sa shi dawowa tunaninsa. Gun dining ɗinsa yayi ya je ya haɗa kofi. Tsintar kansa yayi da haɗa mata tea mai kauri. Ya dawo kan kujerar da ke fuskantar tata ya zauna, sai dai me? Yana zama ta farka da ihu tana cewa wallahi ba zan kuma ba, na daina. Lumshe idonsa ya ganin yarinyar ta tsorata da shi. Murya a hankali ya ce ke meye haka, ki nutsu babu abin da zan miki. Tsit sai cup ɗin tea ɗin ya miƙa mata haɗe da tsare ta da ido. Babu musu ta karɓa, bata sha ba tana kallon sa. Shi kuwa kofi ɗinsa ya fara kurɓa yana lumshe ido. A hankali ya dube ta ganin bata sha, ta yi shiru tana hawaye. A zuciyarsa ya ce oh baby bata gajiya da kuka. A fili ya ce baby ki sha mana. Maƙe kafaɗarta tayi ta ce ni naka nake so. Girgiza kai yayi ya ce wato ke ma rigimammiya ce ko? To ai kofi ne wannan, na san ƙila ma baki taɓa shan sa ba. Ki sha tea ko kuma yanzu na miki abin da kika yi mafarki na miki yanzu. Bata ce komai ba ta fara shan tea ɗin tana turo baki har ta shanye. Shi kuwa ya tsare ta da idonsa yana kallon ta don sak da Angel ɗinsa ta masa kama. Kallonsa tayi ta ce ni ka daina kallo na kuma ka buɗe min ƙofa na fita. Fuska ɗaure ya ce in na ƙi fa? Turo baki ta ce wallahi rowa ne da kai. Kallon cup ɗin hannunsa yayi ya kai bakinta, babu musu ta ida kurɓa sauran kofi ɗin da ya rage haɗe da miƙewa tsaye tana dire-dire tana ya buɗe su fita. Kallon ta yayi ya ce wai baby yaushe na fara wasa da ke, kin cika min kunne da ihu, wallahi zaki ja ki kwana a nan na ce wa Ummi ban ganki ba. Zaro ido tayi cikin shagwaɓa tace to ya Ila mu je please ka ji. Lumshe ido yayi a fili ya ce shekaran ki nawa? Tace 15. Gabansa ya ji ya faɗi jin shekarunsu ɗaya da Ibtihal. Tashi tsaye ya ce oya mu je ki raka ni gun Ummi na yi lunch. Ai dama na san ke ƴar jaririya ce ba wata babba bace wai shekara 15. Murguɗa baki tayi tace eh ɗin. Da sauri ya ce me kika ce? Tace ni ba da kai nake ba. Murmushi ya suɓuce masa ganin ta iya rainin hankali. Gun ƙofar ya nufa ya buɗe da sauri har tana ture sa ta sa kai don ficewa. Cikin zafin nama ya damƙo ta har ta faɗo kan ƙirjinsa. Daga ita har shi wani mugun shocking suka ji. Ita kuwa lumshe ido tayi tana shaƙar turarensa don ture ta yayi daga jikinsa ya ce baby wai me yasa ba kya ji? Sake ta yi ta jira shi ya rufe ɗakin suka tafi part ɗin Ummi. Sai fira take masa yayi mata banza. Har suka iso falon, Ummi ce da su Habiba da Fatima a falon suna kallo. Murmushi Ummi tayi bayan sun gama gaisawa da shi, ta kalli baby ta har baƙon ya tafi. Satar kallon Yaya Suleiman tayi, ai kuwa ta ga Yana aiko mata da harara. Cikin inda-inda ce, "Eh, ya tafi." Tsaki yayi ya ce, "Ke malama, oya je ki ki serving ɗina," ya faɗa haɗe da zama. Babu musu Baby ta nufi dining area. Ummi ta harare sa haɗe da cewa, "Oh babana, halinka na nan ko?" A hankali ya ce, "Gaskiya Ummi, ni fa bana son raini. In ina sake mata fuska sai ta raina ni," ya faɗa haɗe da kallon su Fatima ya ce, "Dalla ku kuma ku tashi ku bani guri." Ya ja tsaki. Sumsum suka bar falon. Ummi ta girgiza kai kafin ta yi magana. Baby ta dawo da plate ɗin alkubus da miyar taushe. Ta ji kaji da man shanu ɗauke a hannunta. A gabansa ta ajiye haɗe da nufar firij ta ɗauko masa ruwa da lemo haɗe da cup. Ta zo ta kawo masa. Ummi da ke ta kallon su cike da sha'awa haɗe da jin daɗin yadda Baby ke kula da shi, ta miƙe tsaye haɗe da cewa, "Sannu kin ji, Allah ya yi miki albarka." Murmushi ta yi kai duƙe, shi kuwa gogon har cikin ransa ya ji daɗin addu'ar Ummi kuma ya amsa da amin, don ya tabbata da alamar Baby za ta yi sauƙin kai kuma da biyayya, tun yanzu ma ya ga tana masa biyayya. Ummi ta katse sa da cewa, "Ka yi ka ci abincin, an kusa la'asar. Ɗazun ma baka yi break ba da safe, haka yarinyar nan duk ta damu," ta faɗa haɗe da ficewa a falon. Bismillah ya fara cin abincin yana mamakin wai ta damu akan bai yi break ba bacin ita ce ta ɓata masa rai. Tashi tayi tana niyyar barin falon, da sauri ya ce, "Ke." Waigowa tayi fuska ɗaure ya ce, "Ban amince ki je ko ina ba ki bar ni. Ni ɗaya zan ci abincin ne ko mene? Yanzu in zan sha ruwa wa zai zuba min in kin tafi?" Babu musu ta dawo ganin fuskarsa babu wasa. Matsawa tayi ta zuba masa ruwa haɗe da cewa, "Ya ile na, ka sha kada ya shaƙe ka, ka san wannan abun dole sai da ruwa." Ta faɗa haɗe da miƙa masa. Wani daɗi ya ji jin yadda take kula da shi da kuma sunan da ta kira shi da shi. Bayan ya idar ya kalle ta haɗe da cewa, "My angel, bara na je masallacin kuma na dawo na same ki a nan in kin yi taki sallah." Murmushi ta yi don ta ji daɗin sunan da ya kira ta da shi, sunan da yake kiran iftinsa da shi. Cikin shagwaɓa ta ce, "To ya ile na, amma mun alƙawarin za ka bani wayarka na yi game." Kallon ta yayi ya ce, "Ke ma haka kike da son game? To ga ma wayar, matso na nuna miki security ɗin." Babu musu ta matsa dab da shi ya nuna mata, sannan ya ja hancinta haɗe da cewa, "Sai na dawo." Turo baki ta ce, "Ni ma sai na rama Allah in ka dawo." Fita yayi bai ce komai ba. Ita kuma ta yi part ɗin su Fatima da wayarsa a hannunta. Bayan minti 15, Baby ce zaune a falon tana ta game da wayar. Ya Suleiman na ta murmushi a zuciyarta tana cewa, mutumin na da saurin hawa da saurin sauka." Baby ce ta katse ta da cewa, "A lallai Baby, ya Suleiman na ji da ke wallahi, dan duk gidan nan babu wanda ya taɓa ɗaukar wayarsa amma ke ya baki." Kafin Baby ta yi magana ya Suleiman ya shigo falon. Da sauri Baby ta tashi ta nufi gunsa tana cewa, "Ya koya min wannan, ban iya ta ba." Girgiza kai yayi ya zauna. Tuni ta matso dab da shi, ga ƙugunta ga nashi. Ya fara koya mata. Tuni Fatima ta kunna TV ta fara kallo. Baby kuwa da Yaya Suleiman sun shagala da yin game har Abu da Abba suka shigo ba su sani ba. Shi kuwa Abba ya sha mamakin ganin su. Abu ne ya ce, "Suleiman." Da sauri ya ɗago kansa ya gansu, tuni ya duƙa yana gaida su. Sai dai gabansa ya faɗi don ya san dole Abba ya faɗa wa Abu abin da ya faru ɗazu. Kuma dole a tambaye sa, kuma me zai ce? Muryar Baby ya ji tana gaida su haɗe da ƙoƙarin tashi don ba su guri. Zama su Abu suka yi, Abu ya ce, "A'a Baby, na ga alamar za ki tashi, to ki yi zaman ki, tambayar ku zan yi." Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "To." Ɗan wata irin kasala take ji saboda jin ƙafarsa kan tata. Muryar Abu ta ji ya ce, "Meye tsakaninku da yaron ɗazu har ka fitar masa da jini?" Ɗagowa ya haɗe da jifar Baby da kallon gargaɗi sannan ya ce, "Rashin kunya ya mun Abu, don na ga bai dace su tsaya tare ba tunda an mata miji. Dan na musu magana ta koma ciki shine ya fara gaya mun magana da rashin kunya, ni kuma na nuna masa kalata." Cikin tsawa Abu ya ce, "Gidanku na ce, saboda hakan kake yunƙurin kashe sa? Ba za ka daina wannan zuciyar taka ba ko?" Rusunawa ya ba da haƙuri don bai son ɓata wa iyayensa rai. Baby kuwa mamakin wannan ƙaryar da ya shararo take. Muryar Abu ta bi ya ce, "Ke Baby, haka ne? Ki faɗa min gaskiya."
Sake murza ƙafarsa yayi kan tata. Da sauri ta ce, "I, haka ne." Tashi Abu yayi ya ce, "To Allah ya kyauta." A daidai nan wayar ya Suleiman ta yi ringing. Baby ta miƙa masa, gurin karɓar ma sai da ya mintsine ta a hannu, kamar ta yi ihu ta dai daure saboda su Abu. Tashi suka yi Abba da Yaya Suleiman suka fice daga falon, Abu yayi part ɗinsa. Baby jiki babu ƙwari ta bi Fatima ɗakin su. Da misalin ƙarfe 8 na yamma Mama Zulai ce zaune ta yi tagumi tana hawaye. Tabbas ta san bata yi da kyau ba, gashi ta fara gani duk abin da kunya ya wuce a ce kamar ta saboda 20,000 an kai ta an rufe. Inda tana da halin kirki wallahi ko miliyan ne ta san mutanen gidan za su ba da don kada a tafi da ita. Yanzu gashi tunda ta zo ko kare bai zo ya ce gunta ya zo ba. Gashi har dare za ta kwana ƙasa cikin ƙazanta, ga ciwon jiki saboda dukan da 'yar cikinta ta mata, don ta san ta isa haihuwar wannan karuwar. Wata zuciyar ta ce, ki gode wa Allah, shin ita Ibtihal da kika sa aka jefar da ita kin san hannun wa ta faɗa? Kika tada wa jama'a hankali saboda son zuciyarki, daga ƙarshe iyayenta suka bar gari. Nadama ce fal da dana sani a ranta. Washegari tun ƙarfe 7 na safe Zubaida ce cikin damuwa har 'yar rama tayi ta nufi ɗakin Yaya Yusuf, gabanta na dukan tara-tara. Ta murɗe ƙofar haɗe da tura kai cikin falon. Waige-waige ta fara ta ga babu kowa a ciki. Bedroom ɗin ta nufa haɗe da yin sallama. Tuni ta yo baya sabida takunsa da ta ji, jikinta na ɓari ta raɓe gefe. Daga shi sai jallabiya ya fito. Ya sha mamakin ganinta amma bai nuna ba. Fuska haɗe cikin tsawa ya ce, "Ke lafiya?" Cikin muryar tausayi ta ce, "Yaya, don Allah ka saurare ni, na roƙe ka." Mugun kallo ya mata haɗe da jan doguwar tsuka. A fusace ya ce, "Me za ki ce min Zubaida, tunda ni ban isa da ke ba, don haka na cire hannuna a kanki, saboda kin raina in ganki da wani wai sai ki gudu cikin gida, a zaton ki biyo ki zan yi? Never, wallahi na fi ƙarfin haka. Sannan ki fita tun kafin jikinki yayi tsami, na baki 3 minutes." Tuni ta fashe da kuka. Cikin shashsheƙar kuka ta ce, "Please ka taimake ni, wallahi na canza, ba Zubaidar da ka sani da ba ce. Don Allah yaya, mama na hannun police tun jiya, na roƙe ka, ka je ka biya su ka karɓo ta." Dan wani mari masu rai da lafiya ya wanko mata. Ihu ta saki haɗe da dafe gurin. Tuni hannunsa ya kwanta a kuncinta. Bata ce komai ba ta fice a ɗakin cikin ƙunar rai. Shi kuwa Yaya Yusuf ji yake kamar ya je ya dawo da ita ya rungume ta ya rarrashe ta. Ya san cewa shi dai kawai ya tsinci kansa da tsananin sonta da ƙaunarta. In ya ce ga lokacin da ya fara sonta ya yi ƙarya. Lokacin da ya ganta tare da saurayinta sai da ya yi jinyar zuciyarsa. Sai dai abu biyu ya tsaya masa a rai. Na ɗaya kukanta, na biyu da ta ce wai mama na gun police ya biya su ya karɓo ta, to me ke faruwa ne? Ajiyar zuciya yayi can kuma yayi tsaki saboda mugun halin Mama Zulai da ya tuna. Ciki ya koma ya shirya da kayan NYSC a jikinsa ya nufi school ɗin da yake ɗauka. Ganin 7:45 ya san yayi latti, ko gun Ummi bai je ba. Sai dai Zubaida na maƙale a ransa. Ƙarfe 8:30 na safe Yaya Suleiman ne ya fito cikin kakinsa ya nufi part ɗin Ummi don yin breakfast ya wuce ofis. Sallama yayi babu kowa a falon sai ihun baby da yake ji. Bai ankara ba ta fito da gudu daga ɗakin yaran tana ƙwala masa kira. Tana ganinsa ta faɗa jikinsa haɗe da sakin kukan shagwaɓa. Limshe ido yayi ganin a tsorace take, ga ko ɗankwali babu a kanta. A hankali ya ce, "Ke ni cika ni, menene haka ya tsorata ki?" Ture sa tayi yayi baya kamar zai faɗi saboda jikinsa a sake yake. Dariya ta tuntsire da ita ganin yayi saurin dafa bango. Fuska ɗaure ya ce, "Wa kike wa dariya?" Cikin shagwaɓa tace, "Gaskiya yaya, ni dai gidanmu zan koma. Kaga Fatima kullum sai ta tsorata ni da mage." Bata ida magana ba Fatima ta fito da magen a hannunta tana dariya. Tuni ta sha jinin jikinta ganin kallonsa da Yaya Suleiman ke jifarta da shi. Cikin tsawa ya ce, "Ba ki da hankali ne da kike tsorata ta da mage? Kin san ni ma ba son mage nake ba saboda ina ƙyamarta, amma daga yau za ta bar hannunki, kuma ki je ki baiwa mai gadi ita yanzu. Ki share filin gidan nan tas duk ki maimaita."
Tuni Fatima ta duƙa don ba sa haƙuri tana nuna masa uniform don har ta makara school. Kallonta kawai yayi, da gudu ta fice. Ya ja tsaki haɗe da nufar dining area, Baby ta bisa. Zama tayi ta ce, "Yaya Ile na, ina kwana?" Hararta yayi ya ce, "Ba zan amsa gaisuwar matsoraciya ba." Tea ya haɗa, bai bi ta kanta ba yayi serving da kansa don gudun makara. A hankali ya ce, "Baby, kin yi break ɗin?" Da kai ta amsa sannan ta ce, "Please yaya, ka rabu da Fatima, kada ta yi latti a school ɗin, kin ji? Ka ji?" To kawai ya ce. Breakfast ɗinsa ya idar ya miƙe, ita ma ta miƙe tana turo baki, idonta cike da hawaye ta biyo sa. Tsayawa yayi cikin kulawa ya ce, "To kuma menene zaki min fushi? Ko ni na miki wani abu?" Da sauri ta ce, "A'a." Tsare ta yayi da ido. Can ya ce, "Baby, me kike so? Ko na tafi da ke ne?" Da sauri ta ce, "I." Kallon ta yayi ya ce, "Wai ba na hana ki yawo babu ɗankwali ba? Je ki canza kaya mu je, daga nan na sa a miki salon ko?" Ihun murna tayi ta fice da gudu. Girgiza kai yayi haɗe da nufar bedroom ɗin Ummi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku saurare mu a cikin shiri na gaba insha Allah.